Jama'a mu sauraron sashen Hausa na Radio France International RFI, barkamu da haka. Barkamu kuma da sake saduwa cikin wani sabon shirin Dandalin Nishadi tare da ni Muhammad Salisu Hamisu. Kamar kullum dai, shirin zai fara yada zango ne a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood tare da Hauwa Kabir, wace a wannan karan siyasa ke neman haifar da baraka a tsakanin mambobin masana'antar da ta kai ga zargin juna da zagon ƙasa. Biyo bayan ƙona gida da ofishoshin wasu da aka yi sanadiyar goyon baya ko rashin goyon bayan su ga wasu 'yan siyasa. Sai kuma tattaunawar da muka yi da matashin mawaƙi da ke kan ganiyar farfadowa a jamhuriyar Nijar, cewa da Sufiyanu Superstar. Kafin mu rufe shirin da bukukuwan gasar kalankuwar fina-finan mata zalla da ta kaɗe-kaɗe da aka soma a ranar Juma'a 24 ga wannan wata na Maris da muke ciki a ƙasar Faransa. Yanzu kuma bari na barku da Hauwa Kabir domin jin irin wainar da aka toya a wajen dabdalar nishaɗin hululun masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood a jihar Kano, biyo bayan bayyana sakamakon zaɓen gwamna da jam'iyyar NNPP ta lashe. Hawa, bismillah.
Dukkanin yan uwa abokai, ku fito duka domin haɗin kai.
Abubuwa da dama sun faru a masana'antar fim ta Kannywood a wannan makon, amma babban labarin shine zancen jarumi Baban Chinedu, inda ya ce wasu a cikin 'yan uwansu 'yan masana'antar su ne suka yi musu hassada da cune har aka fasa musu studio tare da kwashe musu kaya. Amma kuma ya ce ba halin Naziru Sarkin Waƙa ba ne kyashi, inda tuni wasu suka fara zargin ko Sunusi Oscar ne ko kuma Tijjani Gandu da dai shauran manya-manyan 'yan hamayya bisa bambancin ra'ayi na siyasa. Akan hakan ne Sunusi Oscar ya ce:
Ba na kallon wannan magana a matsayin wani abu wanda ɗan Kannywood zai cutar da ɗan uwansa ɗan Kannywood. Ba na kallon wannan abu. Sai dai shi ya kamata a tambaya tun da ya faɗi maganar cewar yana jin a cikinmu ne waɗanda suka san sirrinsu. So kuma ba na jin hukuma bata kama mutum ko da ko ɗaya ba ne ba a cikin waɗanda suka yi wannan abubuwa marasa kyau. Idan aka kama mutum, za a iya tambayar shi shin wane ne ya sanya kai wannan abun, za a ji daga bakin wannan. In kuma ba haka ba, shi Baban ne din da ya fito yi wannan magana ya kamata ya gaya mutane cewar wane ne fa yasa aka yi mana wannan abun. Idan kuma bai faɗi hakan ba, to mu kuma ba za mu bari ba, za mu iya kai ƙararsa domin yana nema ya ɓata mana suna. Abin da nake kallon abin kawai shine zafin kayi ne, zafin kayi ne. Dole ne ki dinga jin maganganu waɗanda suka yi kama da mutumin da kamar aljanu suka shafa shi.
Ga dukkan alamu dai akwai rashin haɗin kai tsakanin 'yan masana'antar da aka daɗe ana zargi. Rashida Adamu Mai Sa'a na ɗaya daga cikin waɗanda aka fasa wa ofisoshinsu, ita ma kuma ga abin da take cewa akan zancen.
Akwai 'yan fim ɗin da suke siyasa, suke adawa da mu, confirm mun sani, don akwai 'yan fim ɗin da ni da gani har Baban ne da har Rarara, idan aka danne mu za su iya sa wuƙa su yanka mu. Wannan magana ce kawai dan Baban ne da ya fito da abin da yake cikin sa ne fili, wanda bai kamata ba, abu ne na cikin gida ma ya bar shi a ransa, tunda mu mun riga mun san suwaye suke kiyayya da mu, ko menene zai iya faruwa. Mutane da dama 'yan fim ɗin sun je sun yi siyasa, kuma duk suna da office office, amma ba a kona musu nasu ba. Namu kawai aka je aka samu. Ni an kwashe kaya, su an kwashe kaya, an kona gida. To kaga wannan abin ya zama da hassada kenan a ciki, amma ita hassada matakin nasara, sai dai mu ce Allah ya rufa, Allah kuma ya kiyaye. Kuma idan ma da haɗin kai industry, ai duniya ta sani. In ma ba haɗin kai, duniya ta riga ta sani, saboda yanzu an riga an raba industry din ta zama biyu. Akwai wa'ansu yan taɓare da suka shigo wanda ba san ta aka kafa industry ba, suka zo neman kuɗi, suka nemi kuɗi, suka dan samu wani abu a hannunsu, suke ganin kowa ba shi da mutunci. Suna nan, amma akwai lokacin da za mu shigo kafafen yaɗa labaran kamar yadda kika nema mu bayyana miki.
Shi kuwa mawaƙi Tijjani Gandu cewa yayi:
Muna miƙa jaje ga abokanan sana'armu wanda wayannan abubuwan suka same su, musamman shi Baban Chinedu, shi Rara da wayanda ma suke ba ma waƙa suke ba. To duka muna miƙa saƙon jaje, Allah ya kiyaye gaba. To wannan tambaya taki a kan abin da Baban Chinedu ya yi, ina ga shi ya kamata a ƙara tambaya, ko in ce ku ƙara tambaya, saboda idan zargi yake, kin ga zargi ne. Idan kuma ya tabbatar da cewa hakan ne ya faru, to ya kamata ya fito duniya ya ce wane da wane ne suka sa aka yi musu wannan abun. Tunda ni dai bani da wannan masaniyar, tsagin da muke babu wanda ya kai mu son zaman lafiya. Za ka iya gaskata haka, ku 'yan jarida sai ku bi yanayin salon waƙoƙin mu ku ji yadda muke jan ra'ayin magoya bayan 'yan takarkarmu, su kuma ku je ku auna irin waƙoƙin su ku ji. To daga nan ma za ku iya yanke hukunci. A iya abin da zan ce kenan, kuma iya abin da na sani kenan. Allah ya kiyaye mu.
To ko dai zargi ne ko kuma gaskiya ne, Allah shine masani, amma lalle ba ƙaramin barna aka yi wa jaruman ba biyu bayan bikin murnar cin zaɓe a jihar.
Dukkanin yan uwa abokai, ku fito duka domin haɗin.
To madalla, gaishe ki mai jidda. A jamhuriyar Nijar matasa na ci gaba da zage dantse wajen zama mawaƙan dandali da a baya 'yan Najeriya ne kawai ke irin waɗannan waƙoƙi. Ɗaya daga cikinsu kuma shine Safiyanu Superstar, matashi da ke kan ganiyar farfadowa, na kuma tattauna da shi inda ya fara gabatar mana da kansa kamar haka.
Assalamu alaikum. Sunana Sufiyanu Superstar. Ni mazaunin Yamai ne, amma ni haifaffen ɗan Konni ne.
Yaushe ka fara waƙa ne?
Fara waƙa na yanzu an kai wajen shekara 7.
To madalla Safiyanu Superstar, shin ban sani ba ka fitar da faifai nawa da fara waƙar ka zuwa yau? Akan wani irin maudu'i, soyayya ce kake ko siyasa?
Gaskiya na yi waƙoƙi da dama. Waƙoƙin da na yi dai za su kai dai ƙwara 40 haka gaskiya. Amma wanda sun ka fita ba su wuce guda bakwai. Ba ni da dama, Sai da Ke, Daga Allah, Na yi Zara, Ba na Zuciyata, waƙoƙin soyayya nake.
Me ya baka sha'awa na zaɓen wannan ɓangare na waƙoƙin soyayya? Sha'awa ce ko kuwa akwai dai dalilin da ya sa ka shiga waƙa?
Gaskiya ne kuma. Na farko dai suna birge ni, sannan kuma shina bani sha'awa. Da na ga sauran mawaƙa abin da suke yi, to sai na ce to ni ban iya wannan, kuma sai faɗuwa ta zo daidai da zama. To na yi wata soyayya can baya, kuma sai abun adiya sai ta zo min, menene zan lauyan wannan abun? Ga wa'anga sauran mawaƙa suna yi, kuma ga soyayyar da nake yi ta bani kashi. To bari in haɗa su wuri guda in ga menene zai ba da. Abun na taso ne to ina ƙarami shina birge ni sosai, kuma sai na ga na tsinci kaina cikin soyayya, kuma sai na haɗa da wancan soyayyar da ta bani kashi, sai na ce to bari in gani menene zai zama, ko ba gaskiya ba. To ka ji maharin da na ware waƙoƙin.
Yanzu wace waƙa za ka ba mu mushakata da ita, Malam Sufiyanu, kuma meye ma'anar waƙar da za ka ba mu mushakata?
Yanzu waƙar da zan baku, Ba ni Dama Masoyiyata. Ta daina ci kuma ta daina sha domin ki ne.
Ashe da ke kun maza na fara. Haka Allah na ya tsara. Gare ni babu simi ko dabara. Sarauniya ki mina halarci. Sasarin sanki nasaran sirri, sassaken saiwa baya mishi. Ɓamɓaro ɓangaren barin kalbu ɓantaro na ɓame ki gan shi. Tare taro ki tattaro zana tura saƙon so ya tashi. Gara in zan magagaran ƙauna dangara kan sake tana ciye. Ki sa'ilin nan da na gano ki, zuciyata ta dinga saka. Ina ta tsoro da kullacin zuciya ta na yi min wacce sarka. Ina tunanin idan na ɗauko abin ta yaya ne za ki ɗauka. Ban karamci na sami yanci, karki wanzar da cin mutunci.
To ban sani ba ko kana da mai gida, wa koyar da kai sana'ar waƙa? Tunda na san dai duk abin da ake yi za a ce ga malami, mutum bai waye gari haka kawai ya je ya iya kaza kawai ya fada. Ya ba mu labarin yadda aka yi har kama iya waƙa har ka fara yinta.
Eh, gaskiya ne kuma. To na zamna da mawaka gaskiya, ko irin su Auta MG Boy ɗan Lafiya, da ya kasance mu uku ne ma mun ka taso cikin studio guda, ko ba gaskiya ba, a garin Konni. Su dai waƙa suke yi da Auta da Ɗan Lafiya. To abin da bambancewa sai an ka haɗa wasa wani gari inda ake ce Matawa. To ana son a yi waƙa kakin mu isa can garin. So gani kuma abun ya birge ni, kuma ina ƙoƙarin in yi, ko ba gaskiya ba. Da sun ka yi sun ka azana su, sai sun ka ce in zo in yi, na ce a ban iya, ko ba gaskiya. Sai sun ka ce a'a wallahi sai ka yi, sai ka yi, sai ka yi wannan waƙa. Gaskiya sun ka tilasan min sosai ma. To abin da zan ce ma su ne sanadiyya, Allah a sanadi su ne sanadiyyar da na ware waƙa.
Yanzu gashi alhamdulillahi, mun gode ma Allah.
Yawwa, to madalla Malam Sufiyanu, bari mu sake dan tsayawa mu dan shakata. Yanzu wace waƙa za mu shakata da ita? Me take karantarwa ne?
Yanzu waƙa ta biyu wadda zan baku, Zuciyata.
Baby, dakata ki ji zance na. Ga guri zo zo na. Tunda na fara ganin ki kin sace mini zuciya. Na aminta da ke, ki ce gidan ku na je zance. Dan na tantance, ana sakewa amin ƙwace. Kyakkyawa ce masoyiya 'yar dangi ce. Ki jiyo lafazina na faɗa sake ki yi mini gata. Ga zuciyata na baki duka ki alkinta ta. Sai da ke, sai da ke, rayuwa sai da ke. Na kasa barci da cin abinci a kan abin sona. Ina da kyan lafazi, na iya kyan tafiya, ina ganta. Sai na jin shaɗi can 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 cikin zuciyata. Oyo, baby na. Tana so na, ni ma ina son ta. Tana so na, ni ma ina son ta.
To yaya kake gudanar da sana'ar taku a jamhuriyar Nijar, saboda an ga cewa yanzu ne kuke farfadowa ku matasa masu irin wannan waƙoƙi na fina-finai ko na ce na dandali a jamhuriyar Nijar? Yaya kai la naka lamarin yake, da sauƙi?
A gaskiya dai mu dai mawaƙan Nijar kuma matasa masu tasowa yanzu a Nijar gaskiya ba su ba da waƙa ba sana'ar waƙa muhimmanci ma'anar da ƙasashen waje sun ka ba da muhimmanci. Saboda nan Nijar ko gidanku cikin kashi 1000 da waya a samu kashi ɗaya wanda suke son harkokin waƙa. A tai misali suna da shi ba su iya taimaka ma balle ma na waje, ko ba gaskiya ba? To gaskiya muna fuskantar ƙalubale na rashin taimako wanda ba a yi mana Nijar. To yanzu zaman da ake yanzu dai yanzu ne sun ka dan ware ganewa, amma mutanen gari ma'anan matasa irin mu sun ka gane da na wani ƙara nasu. To mayan su kama mana, in sun ka kama mana to abin da wa'ancan sun ka kai to mu za mu hoce can fiya ba a zato.
To Sufiyanu, tun da dai lokaci yana hararen mu, kafin mu karkara shirin na san dai za ka iya ka ƙara shakatar da mu a waƙa ta uku ko da ma'anarta.
Waƙa ta uku zan baku Sai da Ke.
Tsaya, dakata.
A1 Record.
So yarda na baki tallafi zaki mun masoyiya. Na yi miki sallama amsa gare ni masoyiya. Sai tafiya kike daure ki ban dama ki ɗan tsaya. Daga nesa na zo da sako nake tafe gimbiya. Da za ki ban dama da na faɗa miki da sai na koma masoyiya. Kalaman da na zo da shi kin biya akwai mamaki. Sakon wata baiwar Allah ce ta ce da ni in baki. Hakan ya sa na zo ni gare ki domin ina da burin baki. To da za ki lamunce da zan sanar miki da sai na bar ki gimbiya.
Sufiyanu, ban sani ba ko kana da wata sana'a baya ga ita wannan ta waƙar da kake yi, ko waƙar ce kawai ka sa gaba a matsayin sana'ar ka, kuma ya ake fita, tana ɗaukar nauyinka ko kuwa?
Yanzu gaskiya bana da wani sana'a da ya huce sana'ar waƙa, ko ba gaskiya ba. To zan cewa alhamdulillah, duk abin da ka sama wani abu da bakinka ai sai a ce alhamdulillah, kuma abin da an ka samu ana ɗan taimaka ma tsohi da su ko ba da yawa ba, ai sai mu ce mun gode ma Allah, ko ba gaskiya ba. Gaskiya yanzu bana da wata sana'a wadda ta wuce sana'ar waƙa tsayayya yanzu haka da zaman da ake. To ban sani ba zuwa gaba abin da Allah zai ikon shi. Dan gaskiya ni ma ina son samu na da nake so dai in dogara da sana'ar waƙa ɗaya. Ya kamata in samu wani sana'a wanda zan iya riƙewa, in waga bata samu ba wancan za a yi.
To madalla, a gaishe ka Sufiyanu Superstar, mawaƙi na dandali a jamhuriyar Nijar, mun gode. Yanzu kuma sai a ƙasar Faransa, inda a ranar Juma'a 24 ga watan Maris zuwa 2 ga watan Abrilun wannan shekara ta 2023 ne aka buɗe soma bikin kalankuwar fina-finan mata zalla a garin Cretin da ke kudu maso gabashin birnin Paris a ƙarƙashin taken ƙirƙirar neman 'yanci tare da samar da wata sabuwar kyauta ta sukan lamiri. Ita dai wannan kyauta ta sukan lamiri ta kasance a karo na biyu kenan da ake bayar da ita. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
An kirkiro kalankuwar fina-finai ta mata ne a shekarar 1979. A wancan lokaci za a iya cewa kashi 2 na fina-finan ne kawai mata suka tsara, yayin da a yau suka kai kashi 1 bisa 3 na fina-finan da ake shiryawa a Faransa. Kalankuwar da ake kira FIF dai ta kasance mafi tsufa daga kalankuwar fina-finan mata da yanzu haka ke ci gaba da jan zarenta. Idan ci gaban da ake samu ta fina-finan mata ya zama mai armashi, za a iya cewa da sauran tafiya kafin yin kafaɗa da kafaɗa da na takwarori maza a Faransa. To sai dai a karan farko za a iya cewa an samu fina-finan yaƙi da faɗace-faɗace masu zafi da ake kira action films da mata zalla suka tsara, ko kuma aka samu haɗin gwiwa da maza amma mata suka fi rinjaye. Mata masu shirya fina-finai sun kasance a sana'ar, haka kuma kaɗan ne daga cikinsu ke shiga sahun gaba a fannin gasa. Babban misali shine tun a shekarar 1955 da aka kirkiro gasar nuna fina-finai a birnin Cannes, mata biyu kawai ne suka lashe madaukakiyar kyautar itaciyar zinari sau biyu, wato da 'yar ƙasar New Zealand Jane Campion da Bafaransa Julia Ducournau.
To madalla, a gaida Michael Kuduson. Kamar da yadda aka ji, duk da a ranar ta 24 ga watan Maris aka soma kalankowar kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙen tuna bayan tsofaffin mawaƙan Turai da na nahiyar Afirka irin su marigayiya Maryam Makeba da dai sauransu. Bikin kalankuwar da ake yi wa laƙabi da Banlieue Bleu Rhythm ana gudanar da ita ne a unguwar Saint Denis da ke yankin birnin Paris. Ga dai Umar Sani ɗauke da ƙarin bayani.
Ba za mu daina faɗa kamar kullum, kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe da ɗaɗɗiyar al'ada ce rayayya da ake gabatarwa a bainar jama'a mai cike da nishaɗi. Dubban wasanni da tawagogi suka saba shiryawa a wajen birnin Paris tun a cikin shekara ta 1980 sun bar wata shaida mai haɗa kanuwan jama'a. Wasu kuma sun shiga jerin fitattun da ba za a taɓa mantawa da su ba. Sun taka muhimmiyar rawar da hatta mutanen da ba su wayi lokacin na yin alfahari da su. Lallai an samu wasu lokutan na ban mamaki, haka zalika akwai wasu lokutan da abubuwa ba su wakana kamar yadda ake son su ba. Idan aka ɗauki misali da babban wasan da Chuck Berry ya yi a shekara ta 1990 a Saint Denis, bai kasance mafi kyau a tarihinsa ba, inda duk da goyon baya da ya samu na wasu abokan kiɗe-kiɗe, hakan bai sa ya iya haukatarwa ta hanyar nishaɗi da ɗimbin masoyan da suka zo kallon wasanni, kamar yadda shi ma Several Sulman ya kasa baiwa masoyansa mamaki kwanaki 15 bayan haka.
To madalla, jama'a mu saurare, da kuma wannan muka kawo ƙarshen shirin namu. A madadin ɗaukacin waɗanda aka ji muryoyinsu a ciki, musamman malaman da suka taya na gabatar muku da shirin, Umar Sani da Michael Kuduson. Sai kuma Sufiyana da muka tattauna da shi, Hawa Kabir da ta haɗa mana rahoto daga dandalin nishaɗin hululun shirya fina-finai Kannywood a Najeriya. Ni Muhammad Salisu Hamisu ke cewa da ku bisa lamu huta lafiya.